Assalamu alaikum mai gida. Mai gida, ban baka labari ba. Wannan yaron da haka cikin rami can farko, wani dan ma wani makauci na ne, babban yaro ne. Ya kai dan shekara 22 haka zuwa da uku. Wallahi shekaran jiya ne rajibirin ranar Laraba. Ƙasar Laraba, Alhamis, Juma'a aka yi sallar Idi. To ranar Laraba kawai ya ɗauki yan kuɗi ne zai na Malbil. Shikenan wani abokin ya kira shi cikin makarantar Islamiyya, sai ya samu yuƙa ya kefe shi, ya an yan kuɗin nan akan kuɗin da ba su wuce 200,000 ba. Ya kashe shi, sai ya gefa cikin toilet na matsayi na makarantar Islamiyya. Ɗan izala ne, ɗan agaji ne ma mutumin da ya wannan aikin. Kuma da uwa ta da uwar wanga marigayin, uwarsu dai ubansu ɗai, kuma sannan abokai ne. Sai da ya san ya haɗa kuɗi ne, yana kawo shinkafa irin buhu 10 Thailand, shinkafa buhu 10, buhu 15. To shi ne shi bai da kuɗi, yana cikin matsalolin kuɗi. Shi kenan kawai ya je sai yuƙa. Ya zo yana hukun har ma marigayin ya ce mai, me za ka yi da wanga yuƙa? Ya ce, a ina ruwanka? Ashe son yake ya kashe shi. Ran nan kawai, Habu Abubakar, ka anshi kuɗin ka? Ya ce ka ansa. Kana yana ga ni wurin Shamsu mai shago. Ya ce to ga nan da zan na mashin ɗauke ka, ga wani abu zo ka gani. Sai ya ɗaukai kawai ya shiga islamiyyar nan. Dama islamiyya an riga an ba da hutun sallah to ranar Lahadi. Sai ya zo da shi ranar Laraba da la'asar, bayan sallar la'asar kamar ƙarfe 5. Yaro na batun wucewa kenan, Malabil ya kai shi. Suna shiga wurin, yaya aka yi aka ya sa mai yuƙa, ya caka mai wanda ya ce. Sannan da baya da ya faɗi sai mai yankan rago cikin islamiyyar da muka je ran na ran sallah. Ai ran nan haka ban kira ka ba, wuni muka yi. Akwai wani makauci na mai sayan wayo, aboki na mai sayan kaya garan kuma nan dole kai na bayan gidan shi aka giho shi. Sai mutane ko aka kama cewa a dama aikin da masu kuɗi kai kenan, almajirin gidan wani ne, don wani almajiri da ya zauna gida ne sun yi kama. To almajirin ya tafi gida sallah Sokoto, Sokoto ne ko Zamfara. To sai aka ce almajirin, saboda ba gane ko wane ne mamacin. Sannan sai wani mutum da ya zo ya ce wanga ai, wai wanga ai Ziyadu ne aka kashe. Sannan aka kama ce to wa aka ce a to inda ya Ziyadu ne, wallahi masu makarantar ga suka don mai hukun makarantar ga wanda makulle suke hannu ne, wallahi aboki ne ne, wallahi abokin shi ne. Kuma an ga yana kai kawo kai kawo. Shi dai matan wannan makoci abokin nawa ya ce wallahi sun da nan da ƙarfe 5 sun ga an sako wani abu cikin rami dem, sun aza ko katanga suna ta hwari. Suka duba suka ce a wai mene ne? Sannan ba su koma jin komi ba. Sai wari kawai ya kama damun su bayan kwana 2, irin Laraba da ya kashe shi Alhamis, ran Juma'a warin ya yi yawa. Sai suka ce yaron ya zo zai shiga wanda ya kashe shi, ya ce wane, wani yaro dan gidan abokin nawa ya ce wane, wari ya dami mu cikin makarantar ka taku fa. Mene? Ya ce kai ka kowa ya rage wurin nan fa, takarduna nake konewa na makaranta, kada wanda ya shiga wannan wuri fa, wallahi zai saki guba wurin nan. To yanzu sai ya gudu ya yi Bauchi wurin wani dan uwan soja. Dama an buga waya an ce yana nan da duk inda ya zo a kama shi, bai san ko ina ba, ya yi Bauchi. Can aka kama shi, sojoji sun fara ba shi kashi tun can. Ko da akwai wasu waɗanda suke tare a kama su nan kafin a je an kama shi, sai ce wallahi shi kaɗai ne. Kuma ya ɗauki gawan nan tashi makarantar ga da mugun hwaɗi tsakanin cikin aji ya yanke shi, cikin aji ya yanke shi, ya kwasa cikin tabarma, gashi ya ma shi girma, ya ɗauki marigayen ga ya ta ya gifa cikin rami. Aka ce mai ya aka kai kaɗai ka ja shi kai? Ya ce wallahi ɗauka ta ɗaya ya zama mai dole. Sai da baya kuma abin ta ya koma mai ciki, ya ce wai wallahi ya kuskure, inda ma bakin titi ya kai ya aji, ya yi ya yi hisai ramin bai iya hisai. Washe gari kuma ya fara kumbura, ya zo yayyayi hisai cikin ramin ga da kake gani na farko, ya gaza hita. Shi yasa kaga wata ƙasa ga nan zube bisa gare. Ya ƙara fara da bakin ramin don ya hisai, ina bai hita. Yanzu wanganan hoto na biyu ɗin ga sanda an ka hissai ne gaban mutane, an ka hissai cikin ramin dan ha gane za a je a kai shi makabarta ranar sallah, ranar Juma'a. Wallahi mai gida, akan kuɗi da ba su wuce 150,000 ko 200 biya, tare suke dare da rana, da uwa ta da uwan marigayin wanda ya kashe shi, da uwan marigayin uwa ɗaya uba ɗaya, sannan abokai ne tight. Akan shi wancan yana cikin matsalolin bashi, ana bi ne 280, an kai shi an ka tsare shi, an ka tsare shi. Wani ya anshi beli ne, da wani ya anshi beli ne, shi yana cikin wannan beli. Sai yaron na ce yana bi ne yan kuɗi, shi ma ya ce wallahi wani in baka bani kuɗi na ba nan zuwa ranar sallah zan kai ka wurin yan sanda. To shi bai so ya koma wurin, sannan gashi da bukatan kuɗi, ya ga wanga da kuɗin, sai ya kashe shi kawai. Ya kai ya kawo, bai san abin da zai ce ba.
Kullu ya kama kiran yan uwan marigayin, wai wani bai zo gida ba, ba ku gan shi ba. Ran Alhamis bayan ya kashe shi to ran Laraba, ran Laraba ma da ya kama kira, ya ce tun da la'asar, da la'asar ne ya kashe shi da ƙarfe 5. Amma shi ya ce bai hita makarantar ba sai isha'i, saboda tuwahin jini ne. Sai ya ga wata babbar riga na nan da aka sa irin wanda ke ba tsuntsaye tsoro ɗin nan, an ka sa an ka shuka ɗin nan, sai ya cire da ya sa ga jiki ne, sai ya dunkule kayan na masu jini da yukan ga ya dunkule su ya sa, har da yukan dunkulewa don ka a gane, ya sa cikin tuwahin shi ta gida ya aje. Yanzu haka wani abokin shi ya ce tuwahin da yukan na nan cikin ɗaki ne. Uba ne ma wallahi shi ne mai taimaka mu ƙungiyar iza, shi ma ɗan agaji ne yaron. Ran idi an tafi idi, gahe ana idi kuma tabarmin da ake idi da su suna cikin makarantar ne. To ran Alhamis ya kwashe su ya kai hili idi ya aje saboda dai kawai ne ya shiga wurin. Ran Juma'a ma da an ka balla wurin an ka ce an ga mutum gawa, da yara su Audu, Alhaji Audu sun ka hau sun ka duba, sai aka ce wallahi mutum na a cikin makewayi ga can zaune cikin rami an kashe shi, shi na kawari. Da an ka zo an ka balla wurin an ka ce na mai makulli wa gawa makulli, sai ce gare shi makulli yake. Kaga tun ya kamata a kama shi tun da wurin na kulle kuma. Sai kawai da ya tafi hili idi, wallahi sun ce bai yi sallah ba tun da safe, yana zaune bisa mashin ne kawai. Wai yana dubin ko yan ta'adda za su kawo mutane hari. Dan agaji ne amma ran nan ko kayan agajin bai sa ba. To muna balle wurin nan da ya shiga kuma ya hau bisa rami. A'a, a'a, ashe mutum na a ciki shi da kai ne shi kuma mutane an ka taro ana cewa wallahi duk wanda ya yi abin ga makusanci ne kuma sai an gane. Kai yana jin wannan kafin a yi sallar Juma'a wallahi ya hau mashin ya yi Kamba, daga Kamba ya yi Birnin Kebbi, daga nan ya hau mota ya yi Bauchi. Sai an ka ba da sanarwa an ce Abubakar fa bai tai wurin jana'iza ba kuma ya gudu, an ce ya zo ya tudda kayan ƙauna ta yadda a cikin wani akwati. Tussuwa kawai ya sa kaya ne ya zuba. Uwa ta ce lahiya ina ka? Ya ce wallahi tallahi, wallahi, wallahi kishi uwa ya ce wallahi tallahi tahiya ne zai tahiyan mi ne hakan ka tudda kayan mai ce ina zuwa, ina zuwa. Wallahi ashe gudu ne kenan. Waɗannan kuɗin na marigayi suna nan gare. Kai mai gida ai mun ga abin al'ajabi fa. Wallahi kai